Ala Nabil Karim. Da izinin mai daraja mataimakin gwamna, za mu gabatar da sakamakon wannan gasa da aka gabatar a wannan shekara. Kamar yadda aka sani, wannan musabaka tana da matakai guda shida. Akwai mataki na har da hizib 10, hizib 2, akwai na har da hizib 10, akwai na har da hizib 40, akwai na har da hizib 60 ba da tafsiri ba, akwai na 20, akwai na 40, akwai na 60 ba da tafsiri ba, sannan akwai na 60 da tafsiri. Can wajen 10 guda biyu ne, akwai na 10 wanda za a yi ba tare da tangimi ba, sannan akwai na 10 tare da tangimi. To wannan na tangimi shi ka wakiltar jiha a wajen ta ƙasa, amma shi na 10 kawai iyakar shi a nan. So da ikon Allah da yadda Allah zan karanta wannan sakamako wanda alƙalai suka bamu ga wannan gasa ta bana. A hizib 2 gefen maza, wanda ya zo na biyar, domin mukan faro abin daga ƙasa. Ƙa'ida ce mukan zaɓi na ɗaya har zuwa na biyar kamar yadda ta ƙasa take, kamar yadda kuma ta duniya take. Wanda ya zo na biyar a wannan mataki shine Ja'far Abdullahi da maki 97 daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Sai wanda ya zo na huɗu, Huzaifa Bashir, wanda ya samu maki 97.8 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Sai wanda ya zo na uku, Isa Ɗayyabu, wanda ya samu maki 97.17 daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Sai wanda ya zo na biyu, Hashim Sadiq, wanda ya samu maki 97.33 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na ɗaya, Mansur Rabi'u, da ya samu maki 98 daidai daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Sai mataki na 10, hizib 10, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Saifullahi Abbas da maki 95.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Sai wanda ya zo na huɗu, Sadiq Abubakar, da maki 95.57 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai Fahad Aminu, wanda ya samu maki 95.58 daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru, shi ya na uku. Sai wanda ya zo na biyu, Murtala Salisu, da maki 96.17 kuma daga ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Sai Naziru Aminu, wanda ya samu maki 98.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, shi ya zo na ɗaya ga wannan. Sai hizib 10 da tangimi, wanda ya zo na biyar, Aliyu Mustapha Bakura, wato daga hukumar mulki ta Bakura, da maki 85.58. Sai wanda ya zo na huɗu, Abdulgaffar Sulaiman, da maki 86 da ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Sai wanda ya zo na uku, Huzaifa Alhassan Gumi, wanda ya samu maki 86.83 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Sai wanda ya zo na biyu, Abdulrahman Sulaiman Mai Nasara, wanda ya samu maki 88.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na tangimi shine Usman Aliyu Ibrahim da maki 90.25 daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Sai har da hizib 20, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Abubakar Balarabe, maki 95.67, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Sai wanda ya zo na huɗu ga wannan mataki, a Shamsu Labaran, da maki 95.83 daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi.
Sai wanda ya zo na uku, Ikrama Mansur, da maki 96.42 daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Sai wanda ya zo na biyu, Kamaluddin Abdulkadir, da maki 97.33 daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Sai wanda ya zo na ɗaya, Ahmad Bello, da maki 97.75 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai har da hizib 40 daidai, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki, Abdurra'uf Lawal, da maki 95.92 daga Maru Local Government. Sai wanda ya zo na huɗu, a Abdul Jabbari Shafi'u daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru da maki 96.8. Sai wanda ya zo na uku, Usman Faruk Yahuza, da maki 96.42 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na biyu, Abubakar Abdulrahman, da maki 97.25 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na ɗaya, Muntaka Ishaq, da maki 98.25 daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Sai har da hizib 60 daidai, ƙur'ani kammala cikakke amma ba tare da tafsiri ba. Shi ko wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Yasinu Abdulbasir da maki 95 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na huɗu, Bashiru Lawali, da maki 95.58 daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Sai wanda ya zo na uku, Yusuf Tukur, da maki 95 da maki 75 da ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Sai wanda ya zo na biyu, Yusuf Abubakar, da maki 97.17 da ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na har da hizib 60 daidai shine Malik Aminu Ibrahim, Malik Aminu Ibrahim, da maki 98 daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Sai a har da hizib 60, to waɗanga su ne manyan nan aka hidda gwarzo cikinsu. 60 amma da tafsiri. Wanda ya zo na biyar ga wannan mataki, Usman Abubakar Ittaqillah, shi ya zo na biyar da maki 93 da ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Sai wanda ya zo na huɗu daga wannan mataki, Ibrahim Nasir, da maki 93.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wanda ya zo na uku, Isa Ibrahim Aliyu, da maki 94.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe.
Allahu Akbar.
Sai mu koma gefen mata, ba za mu huɗu wancan ba sai da baya. Mu koma gefen mata. Hizib 2, wadda ta zo ta biyar, Amina Ibrahim, da maki 96.4 daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. A wadda ta zo ta huɗu, Maryam Sa'idu, da maki 96.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Wadda ta zo ta uku, Hafsat Isa Bala, da maki 97 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Sai wadda ta zo ta biyu, Rufaida Nasir, da maki 97.8 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Karima Shu'aibu Wanke, da maki 97.9 daga ƙaramar mulki ta Gusau. Sai wajen hizib 10 ba tare da tangimi ba, wadda ta zo ta biyar, Aishatu Abubakar, da maki 96.1 daga Maru Local Government. Sai wadda ta zo ta huɗu, Khadija Muhammad Garba, da maki 96.4 da ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Sai wadda ta zo ta uku, Bilkisu Lawal, da maki 96.5 da ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Sai wadda ta zo ta biyu, Hafsat Nasiru, da maki 96.58 Da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki, Hansa'u Abdullahi Liman, da maki 96.7 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai hizib 10 tare da tangimi, wadda ta zo ta biyar, Hajaru Abdullahi, da maki 80.5 daga Tsafe Local Government. Sai wadda ta zo ta huɗu, Maryam Muhammad Sani, da maki 81.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Sai wadda ta zo ta uku, Fadila Rufa'i da maki 82.5, ita ma daga Bukkuyum Local Government. Sai wadda ta zo ta biyu, Hawwa'u Abubakar, da maki 88.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Hafsat Muhammad Liman, da maki 91.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai hizib 20, wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki, Nusaiba Abubakar, da maki 94.1 daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Sai wadda ta zo ta huɗu, Hindatu Muhammad, da maki 94.3 daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Sai wadda ta zo ta uku, Fadimatu Muhammad, da maki 94.6 daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Sai wadda ta zo ta biyu, Aishatu Alhassan Gumi, da maki 95.9 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki na hizib 20, Zinnira Hassan, da maki 96.3 daga Maradun Local Government. Sai hizib 40, wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki, Zainab Umar, da maki 90.5 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Sai wadda ta zo ta huɗu, Maryam Musa, da maki 93.2 da ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Sai wadda ta zo ta uku, Zinatu Sani Yuguda, da maki 94.4 daga ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum. Sai wadda ta zo ta biyu, Safiya Muhammad Bungudu, da maki 95.9 daga ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Hawwa'u Sa'idu Umar, da maki 96 daga ƙaramar mulki ta Gusau. Sai har da hizib 60 ba tare da tafsir ba, wadda ta zo ya an kai wanga tsari. Wadda ta zo ta biyar, Sumayya Babangida, da maki 86.6 daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Wadda ta zo ta huɗu, Halimatu Abdullahi NM, da maki 92 daga ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Sai wadda ta zo ta uku, Hafsat Ibrahim Aliyu, da maki 92.8 daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Sai wadda ta zo ta biyu, Maryam Abdullahi Liman, da ɗigo 97, da ƙaro 97 daidai daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki, Maryam Habibu, da maki 97.1 daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai hizib 60 tare da tafsiri, wanda cikinsu ne ake samun gwarzuwa. Wadda ta zo ta biyar ga wannan mataki, Hauwa'u Bala, da maki 71 daga Tsafe Local Government. Wadda ta zo ta huɗu, Asiya Ibrahim, da maki 78 daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Wadda ta zo ta uku, Aishatu Sani Na'ibi, daga maki 78.1 da ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Sai wadda ta zo ta biyu ga wannan mataki na har da hizib 60 tare da tafsirinsa, Maryam Bashir Sanda, wadda ta samu maki 91 da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sai wadda ta zo gwarzuwa a wannan shekara, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. To, a kallami tsakanin rawunna, wadda ta zo gwarzuwa ga wannan gasa ta bana, ga wannan mataki na har da hizib 60 tare da tafsiri, wadda Allah ya bata Ƙur'ani gaba ɗaya cikin kanta da kuma fassarar kalmomin Alƙur'ani gaba ɗaya na Alƙur'ani, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce Maryam Habibu, Haula Habib, Haulatu Amin, Haulatu Amin, wadda ta samu maki 97.4, kuma daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Gusau sun yi kwasa fa. Eh, wannan ita ta zo gwarzuwa ga wannan shekara. To sai a saurara a ji gwarzon shekara. A saurara a ji gwarzon shekara. A na biyu ban faɗi na biyu ba. To a saurara, Allahu Akbar. To a wannan mataki na har da hizib 60 da tafsiri a gehen maza, wanda ya zo gwarzo ga wannan mataki na har da hizib 60 da tafsiri, ban haɗe shi ba, ban haɗe na biyunsa ba. To wanda ya zo na biyu ga wannan mataki na har da hizib 60 da tafsirinsa shine Abdullahi Sadiq Sadiq. Ya samu maki 95.58. To wanda a gwarzo, wanda mai martaba sarkin Zamfaran Anka, shugaban majalisar sarakuna, zai naɗawa a wannan wuri, shine wato wanda ake kira mai daraja Umar Shehu Ladan. Umar Shehu Ladan daga hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Allah ya sanya masa albarka da shi da dukkan 'yan takararmu. Wannan shi a ƙarshen bayanin wannan sakamako na gasa. A saurara don Allah, a saurara. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Don Allah a saurara, a saurara jama'a, a saurara jama'a, a saurara, a saurara, a saurara, za a kira su. A saurara, a saurara, zan gayyato Malam Yakubu Yahaya Mafara. Shi kuma muna so ya karanta muna kyaututtukan da kwamitin shirya gasar karatun Alƙur'ani na jiha ya tanada ga dukkan waɗannan 'yan takara tun daga na ɗaya har zuwa na biyar, a ji miliyoyin da za su kwasa ga ba su kyaututtuka. Zan kira Malam Yakubu Yahaya Mafara ya karanta mana ainihin kyaututtukan da za su tafi ga 'yan takara waɗanda wannan kwamiti ya shirya musu. Assalamu alaikum.